Wannan dalili ya sa na zo ƙara roƙonka da Allah da Annabi a yi haƙuri, abin da ike nawa na haƙƙi.
Kana sauraron mu gaji? Me haka ne? Haba Alhaji Kamba, dan me zaka takura mu? Na ce maka ba zan yi ba, ko dole ne? Look, Alhaji Kamba, duk wani tsafe-tsafen ka da wani lakani da wani, ni na fi ƙarfin ka. Ba abin da sai mu. Ni na fi ƙarfin ka. Duk abin da zaka kai.
Gaya min wa za a yi wa tsafi? Kai ai ma tsafi, a ɗaura kafi ko a ɓata igiya.
Malam, fice ka wancan.
Allah ya dogara da shi.
Ni ma da Allah na dogara, ka fice ka wani. Kar kuma ka ƙara shigo min gida. Ba na son ganka da gida. Kai, tashi ma wai. Ku zai fice gida. Get out.
Come on.
Kamba mayaƙi. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda. Allah ya baka ba mai ƙwacewa. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda.
Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda. Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla.
Kamba, ga dai aikin da aka samu maka. Wannan gadi aka samu aka sa kai ta haƙuri shi domin a samu abin da za a ci abinci.
Daji.
Eh.
To, menene?
Yau.
Kullum dogaro ga Allah shine jari.
Gaskiya ne.
Da haka ba mu da wani madogara ku sai Allah.
Haka.
Gadin ma arziki ne.
Lallai.
Yawa, na gode Allah.
Na eh, nan gidan.
To, shine ne da iyakar Alhamdulillah.
Eh. Eh, shi eh shi.
Ba komai wallahi. Na gode, na gode, Allah saka da alheri. Ai kullum mutumin da ya yarda da Allah, to shi zai zo da hukunci.
Gaskiya ne.
Arziki na Allah ne, duk mutumin da ya zo duniya da nasa yake zuwa.
Gaskiya ne.
Yawa, baka cin bakin rabon wani.
Kamba mayaƙi. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda. Allah ya baka ba mai ƙwacewa. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda.
Alhaji.
Jamila? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamila, daga ina?
Alhaji, daga ƙauye nake.
To amma kin har Abuja?
To Alhaji, ban gan ka ba, ba dole in neme ka ba. Dole in neme ka ba.
Gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, haka Allah ya shirya. Jamila, kin ga yadda Allah ya ko? Kin ga gidan nan? Kin ga shi? To a nan nake. Amma a matsayin mai gadi. Ni kan ba ni aka yi wa. Amma daga Allah ne. Duk irin abin da Allah ya, duk rigar da Allah ya dinka min zan sa ta. Na gode masa. Kuma a cikin da yara suke kwana nan aka bani. In kin yadda za ki iya zama, shi kenan.
Ni Alhaji kan zauna a ƙauye, ai gwanda na zauna. Kyauta daga Jallalla. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda. Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla.
Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda.
Allah ya baka ba mai
Gane nan.
Ai baba, to aka ga mun kana nan baba, kuma ko ka tura ma nan.
Ibrahim.
Baba, kana nan kalau?
Lafiya lau. Yaya hanya?
Lafiya lau, baba.
Kowa lafiya ko?
Kana ai ina zuma kuma ai an nuna mun an ce nan kake zama, ni na ɗauka ma baka dawo ba.
Allah kaɗai ya san yadda abin yake. Amma dai a nan inda nake zaune fa, a ɗakin kwanan yara nake. Bus quarters. Nan ake cewa bus quarters.
To baba, ba komai ai.
To.
Ni yanzu ba inda ko ni nan sai in kwanciya ta, baba. Ni dai buƙatar mu tashi mu fita mu nema abin da za a rufa juna asiri, su ma gida dan aika musu wani abu. Da wahalar rayuwa.
A'a, inda dai za ka kwanta ka sa haƙarƙarin ka kan gari ya waye ba zai zama matsala ba.
To baba.
Kai dai ka iya bakinka, ka iya idanka, ka kyautata zuciyarka, shi kenan Ba nan Abuja ba, ko duk duniya ba da za ka je ka zauna.
To baba.
Yawwa. Yawwa, ka fahimce ni? Yawwa, yawwa, to shi
Amma baba, ba abin da yake damun ka?
Ba komai, ba komai. Tashi mu je ciki.
Kamba mayaƙi. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda. Allah ya baka ba mai ƙwace. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda.
Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda. Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla.
Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda.
Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla.
Iya farko na sanyo malintina, Allah shi ya raina. Sannan na san komai sai Allah ya yarda.
Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla.
Iya farko na sanyo malintina, Allah shi ya raina. Sannan na sanyo manzo na, shi ne daga Amina. Domin shi ne kyakkyawan zaɓi na. Shi na fi so sannan shi na fi.
Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla.
Iya farko na sanyo malintina, Allah shi ya raina. Sannan na san komai sai Allah ya yarda.
Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla.
Iya farko na sanyo malintina, Allah shi ya raina.
Je ina?
Ya faru, me ya faru?
Nan ba Argungu aka rubuta ba? To gidanmu ne wallahi.
A'a, ba gidan ku ba ne.
Wani je ina? Ai ga wata. Mawa. Kwana 3 na kasa zama da kai ne mai hankali.
Eh.
Ka ga wannan kayan? Wato Allah buƙata nake ka je gidan ka siya. Ni a ₦600 take abu. Allah nake roƙo.
Ni ko da 50 ɗari ₦50 ma ka ɗora alhamdu.
Shikenan, ba wani abu, tunda ka ce a ɗora ma za a ɗora ma.
Yawwa.
Allah sa da ya kusa.
A ai ko da Muhammadiyya ba can ne.
To shi na ai ba wani abu, tunda ai a matsala ne, ai ba wani abu, kawai shikenan 700 ne, ba wani abu.
Sai ko Amma mun 50.
An ba ma.
Allah ji kan ba. Allah ji kan wa da dai. Ba da la ba da la da la ba da la.
Yuni da an samu irin wannan business din ma ai da garawa sai ba abin da ya sha min kai. Mu wallahi kaga fa tana da kyau fa.
Alhamdulillah. ₦50 kuma ga kyautar ₦50. Mutane ala amfana, bari in je in ɗau wata.
Kamba mayaƙi. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda. Allah ya baka ba mai ƙwace ba. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda.
Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda. Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla.
Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda.
Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla.
Iya farko na sanyo malintina, Allah shi ya raina. Sannan na san komai sai Allah ya yarda.
Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla.
Iya farko na sanyo malintina, Allah shi ya raina. Sannan na sanyo manzo na shi ne daga Amina. Domin shi ne kyakkyawan zaɓi na. Shi na fi so sannan shi na fi
Ayya. Kaga abu kamar wasa. To dukiyar mutane ya zan yi da gashi. Ayyo Allah, wannan barawo bai san tallau na ɗauko ba ne. Kai Allah. Allah zai taimake mu. Allah da ba za mu kunyata ba. Kina ji Jamila? Ai abin da kika yi magana ranar shiru ne miki. So da duk abin da na sa sai ki ga shekara guda dai kowannensu ya kawo abin da aka zuba jari. Riba ta ninka jarin. Kin ga abin da za mu ci sai godiya. Dan in jibi in Allah ya kai mu zan je da abin da zaka so. Ƙwarai kuwa. Kuma abu na gaba da nake shawara shine fara siyan fulotin da dama, wato Abuja nan kafin ta zama abin da ake zaton za ta zama nan gaba. In fara siyan fulotai ina yarwa, ina yarwa, ina yarwa, da daɗi ba daɗi in tara. Idan Allah ya kai mu watan wata rana za ki ga abin da za a yi.
Gaskiya.
Yawwa.
A'a, wallahi wai arzikin namu har ya kai mu dinga siyan filaye, mu dinga siyan gida. Lallai mun samu, mun gode wa Allah.
Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Gaskiya.
Ke dai abin da nake gayyata ki da shi shine kullum zama na gari.
A gabanka kuma ka aikata gaskiya a zuciyarka. Duk abin da ka nufa ya zama gaskiya, abin da za ka yi na aiki ya zama gaskiya ne.
Ya yi daidai, ya yi kyau.
Yawwa, saboda ni abin tunƙaho shi ne matar da kake aure tana ɗaya daga cikin sashe a cikin rayuwarka. Wannan kake ki bani shawara dangane da abin da zai faru nan gaba. Eh?
Ni me yasa ne kake yawan yawo da cikin gidan nan? Hajiya ba ta shiga tsakanin da kuma
Me ruwana da kai? Me ruwana da kai? Na shiga sabgar ka?
Ni da ana canza uwar ma ni canza uwa.
Ah, ai ma. Kana na saba ya kai.
Anya ko ba kuɗi ta canja
Wallahi na ga dan ga miki injin.
Anya ba miki.
Wallahi ba su wallahi tallahi wannan nake fito shi aka dan isar da su ayi gaba gabar ba. Ah, daɗi, daɗi ga sai.
Wancan ya zaman ki zaman ki.
Wai ka tabbatar ba akwai Ka tabbatar ne.
A bari ma tukuna. Na yadda, kullum na yadda.
Kun san wani za a taro ana cewa "Ladies and gentlemen." Yanzu yau sai ce "Ladies and small boys."
Gaskiya ne.
Wato an kai suna na National Assembly, sun yi approving, an kai presidency, an aiko da offer. An naɗa ni Minister, Federal Capital.
Hold on, hold on. Wallahi daɗi, wallahi, wallahi, ai ina gaya maka, ni kon daga ghetto ina, da nake mafarki, yau ga ta zo.
Hold on, hold on.
Allah na gode.
Ah, we need to celebrate.
Minister, minister.
Daddy, let's go. Za mu je mu fasa wani baba.
Cikin ku kin san idan irin za a yi taron mata ba na so in je, dole a samu matata guda ɗaya ta representing masu.
Gani, gani.
Uwar gida sarautar mata.
Gani first lady.
Uwar gida kan gida.
Wa?
A'a, akwai magana.
Amarya ba kya laifi ko da ke kashe ɗan masu gida.
Excuse me, excuse me, excuse me. Kin san wato quite alright, uwar gida yake tura, amma inda wasu za a yi misali a kanan hukumomi da shauransu ne ke zai ke gaba wanda ya shafi Abuja kuma wanda za a yi da turanci sai gwagwa.
Ai gaskiya ba yaran Yahudu ba. Ka a manta a siyo mun gwalagwalai.
Wani irin magana gwalagwalai kuma, Hajiya?
A ƙara mun warwaraye na.
Daga cewa an naɗa shi minista sai ki ce wani wasa miki gwalagwalai, ki bari mana tukunna ya hau kan kujera, in ya so za ki ci a sai miki gwal, sai a sai miki gwal.
Allah an sha kiya mandiya ke ki iya bakin ki, ina ruwan ki. Kuɗin ki ne? Kuɗi ne fa na gwamnati.
Amma kuɗin mijina ne.
Mijinki? Ko dai mijina?
Mijina.
Uwar ƴaƴa.
Mijina ne.
Uwar ƴaƴa.
Awo sarki.
Sai ki bari ki an baki kan kuɗi ne. A ba wani, ina ruwanki. In Allah ya daku ana samun wannan matsayi. Wallahi tallahi gwarawarai da masu ke nan gari.
Yanzu ke wannan gwal da ke da shi bai ishe ki ba.
Me kuɗi ne fa na banza, kuɗin gwamnati, kuɗin jama'a. Aka tattaro aka bashi fa, sai mu bari mu bar banza, na duniya ne fa kuɗin.
Duka ai in dai an da aka sai miki gwalagwalai dai kuma ai sai diamond.
Allah sarki, ba mu san darajarsa ba a nan mu.
Na tara kuɗi na gina waɗannan gidaje ba ƙaramar wahala na sha ba. Kuma shi aiki na tiyateka da kaga na ɗauko ka na sa ka ba aiki ne na ƙarfi ba da za ka dinga zazzage kamar za ka yi dambe, ba haka nake nufi ba.
Ai Alhaji, ai haka nake ai.
Allah sarki.
Eh, haka nake.
Yanayin ne haka.
Eh, haka nake.
To Allah ya rufa asiri.
To ba komai.
Ka gan su nan ɗaya, biyu, uku, ɗin nawa ne.
To da kyau.
Kuma duk mutumin da ya shiga gidan nan zai ji daɗi saboda ga bishiyoyi nan da fulawoyi na alfarma. Wanda in ana ruwa za ka dinga jin sautin sa yana ɗaukar hankali. Eh, saboda ka san shi sha'anin kuɗi, na sha wuya wajen neman kuɗi. Ko da ka ganni nan, ina tafiya da kyar. Shekarar da ina yawon neman kuɗi na, na gama tara kuɗin, buhun kuɗi ya faɗo min a gadon bayana, buhun silalla. Shi ne na zama haka. Ka gane? Shi kenan.
To Alhaji, akwai shawarar nan bayan.
To.
Kamata yi a riƙa shiga malamai.
Eh, ana shiga.
Saboda su masu gidaje wani lokacin ba imani ne da su ba, akwai samu.
Za a iya mai asiri.
Eh, ka gani ɗin nan? Ai da ba haka nake ba.
Haba.
Ai duk garin nan da ba tiya ta kamar ni.
Allah sarki.
To wannan ma jifa ne.
Oh, jifa ne. Maimakon ka dinga farfadiya a kwance shi ne kai kake taka farfadiya ne.
Eh, jifa.
Sabon salo gemu aka faɗa. Kai, zamani ya tadda mu, kwado ya kamu da mura ya ce, oh, zamani ya tadda mu muna ruwa. Ka tabbatar da wannan zancen da zan gaya ma, dan malam ne ni jikan malam. Kurucin kan dutse ban fito ba sai da na shirya, na sha dabara, na sha yasan. Kana ji na? Kuma ni ba wanda bai san ma kakan kakan kishiyar kakata ba, alaran Malam Muhammadu mai ahalari, a nan na samo suna ake kira na Ari, har na zama Alhaji Ari. Kana ji na? Shi ba saboda tsaba karatu, idan yana karatu yana karatu, sai dai kaga ahalari yana fitowa daga bakinsa pap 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 pap.
Ai dama mutumin ka shi kawo wannan katako.
Allah.
Wallahi. Ah, wannan Yusufa.
Okay. Na Alhaji Hamza.
Shi kuwa. To shi kawo duk katakon da ake scafa Shi ya kawo.
Hakika.
Allah, kaga shawarar ka ta yake ya isa haka. Hawa uku yayi.
In ka bar shi wajen Allah.
Haba da Allah. Mutumin da mu da muka fito, duk daɗin da mutum zai ji a duniya ya fi kai na cikin mahaifiyarsa. To ka fito duniya ka fara da rigima. Ai ka san akwai wahala ciki, amma babu komai. Kuma shi ne
Na san kai ba mai jaya bane da gwamnati, duk abin da gwamnati ta yi to kai.
A dama. Yanzu ka ga irin wannan. Irin wannan. Wanda nake ginawa ma yanzu a nan ina gina guda 12.
Guda 12.
Irin wannan 12.
Kaga shi ne Allah yake faɗa wa man yatawakkal ala Allah.
Fa huwa hasbuhu.
Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Gaskiya ne. Motar nan ba su fita da ita ba? A ɗauka a kai ta gida kawai. Eh, samu cikin limaman unguwa wasu a bashi.
Wala ba.
Ko a ba. Wato ka gane, muna alfahari da waɗannan ƴan ba mutum.
A suna da ƙoƙarin biyan kuɗin haya.
Ba ma biyan kuɗin haya, zaman lafiya shine mu kuɗin ne a gaban mu. Ai mutuntaka ta tsira shine abin da nake tunani. That's very good.
Sai rana ma ina jin amma taɓa hayaniya ba ko da ta.
To ka gani. To wannan shine, zo mu je.
Okay.
Wasu filaye ne ya kai kilomita 10 na mutum aka gini illegal, kuma gobe ina ganin za mu tashi da su gaba ɗaya, zan fita kansu.
Yanzu shikenan sun yi asara kenan.
Allah sun yi asara, ina jin ko za a yi an yi asara wajen over 1.1 million. Amma ka zan fita kansu. It's not my problem. Su suka yi gini illegal. Ba abin da yake damu na irin wato.
Shikenan dai zaman, shikenan soyayya, an tsufa shekara shekaru da yin aure. Har yanzu a ce a macin ake ci. An zo an zauna gashi gashi. Ina cikin ɗaki ban san me kuke tauna ba. Kai kayi adalci saboda Allah? Matar ka fa nake, uwar gidanka.
Yau mijina ne fa. Ba zan zauna ga jikina ga nashi ba, kuma nan ɗin nan inda na zauna nan na zauna haka nake son in zauna. Kuma ba wanda ya isa ya ce in tashi.
To adalci tutiya da kike yi, gidan nan kika same ni. Kin fada jajayen sawun mu nake tare da shi. Ya ba sai da aka arziki, duk duniya ta riga ta sani, sannan kika aure shi wallahi.
Hajiya, kullum ina gaya miki ke babba ce, ki dinga jin me yake faruwa ne haka? Wannan yarinya kamar ce, me yasa kike yana girma? Eh? Abokiyar zama ce. Kin fi so ki zauna a gidan nan kwal shekara da shekaru?
Ni wannan bata dame ni ba, kowa kansa isa ne. Ki dai kiyaye ni kawai, kuma ka dinga adalci kai ma. Ni ya ba kira ni zo in zauna ba.
Gurin nan ka zauna ne kin zo kin
Ni kira na aka zo in zauna?
My good boy.
Na sani.
Ai ganin dama ne na zo.
To, sai a saurara. Ba ya sa kunya. Me yasa? Me problem ɗinka ga yan ka ce kana son. Ka je ka duba motocin?
Daddy, gaskiya na duba motocin nan, gaskiya babu wani taimakon ni kuma 47 ɗin nan, Daddy, ta riga ta ishe ni, yaran garin nan su fara raina ni.
Ba ka samu damuwa. Magana ce dai ta canjin mota ko? Za a canza, don tukuna. In ce ku shi kenan.
Daddy, yaushe?
Ciwon zuciya.
Allah mana baki, mu ba wannan magana muke yi ba. Magana ne ake yi tsakanin rikici tsakanin ni da mahaifiyarka akan cewa na zauna ana, ita ma tana son za ta zauna ana kuma ba za ta zauna ba. Shine magana.
Sai me?
Ah, kinga. Kyale ta, ƙyale ta, ai ba sa ta miji. Ita ma kin ga da ke wani abin tashi da kike gurin.
Wallahi.
A ni ban canza kore ki ba, na menene?
Ba ana miki.
Ke yanzu an kore ki wannan tirela ya zaki da ita.
Kuma Wallahi kuma ita kake tutiya ba.
Ga abin da ke so.
Dan mutum idan ba haihuwa jaki.
Silence! Da Allah ki saurara mu. Tell me me kake so ki ci.
Wallahi kuɗi nake so.
Mutum sai dai ga dan wani a makota kira ya aika.
10,000 is okay. 20? Kan je ka ɗau 50 shi kenan. Je ka ɗau 50.
20 zama 70.
Ya a ci a ƙoshi a yi katon kashi.
Ni da ke mun gorin haihuwa, ya Allah ne yake bada haihuwa ba mutum ba. Inda a ce kuɗi na sayan haihuwa da na saya.
Hajiya, Hajiya.
Hali ya hana haihuwa.
Hajiya.
Na'am.
Allah ɗan yi haƙuri saboda na fuskanci ba a ɗan koyo tarbiyya wajen malamin ta'ala ba.
Eh, ba a koya ba tunda shi yasa aka auro a haka ba. Tarbiyya ta sa kuma aka yadda aka aura a haka ba.
Sai a yi.
Ka rasa duk mai auren ka da baka da shi. Wallahi kwanan daraja ƴaƴana dole in zauna a gidan nan. Mutum ko sai dai ya gani ya wallahi kira na makota ya aure ya aika, amma ba dai nasa ba. Eh dai ka cika koshi, kai wanka, kai kwalliya, ka cika katon kashi. Allah wada ranki.
Ya kuma na gaga.
A dama
A ya kamata kai sammako ka tafi kasuwa.
To Alhaji, dama wajen kan zuwa yi.
To.
Saboda akwai wani mugun labari ne shi.
Wai dama talauci. Wanne irin labari ne?
Kan cewa wannan rushe-rushe da minista yake so to zai hada shagunan ka. To shine yasa na zo na sanar da kai halin da ake ciki.
Mai na na bayana, mai na na bayana. A ni da kata. Wannan ba wanka kake min mai kamar jirwaye. Ka fito min a mutum sosai. Dan Allah, dan Annabi, shi ministan da ya faɗa za a rushe shaguna na.
Ni abin da na sani kenan, kuma ya kamata in gaya maka.
Rusau, rusau, rusau ya biyo ta gidaje na. La ilaha illallah. Ya kule ya laita ni kaɗan fila hayati.
Wannan shine gaskiyar magana ne.
Saboda Allah zai yi minista ɗin duk shagunan garin nan, duk shagunan garin nan da gidajen garin nan nawa da suke rufa min asiri nake samun hatsi in zuba a baki na, su za a rushe min a naka sani. A naka sani.
Wannan shine dai abin da yake akwai, shi yasa na zo na sanar kai Alhaji. Shi yasa ban fita kasuwa da wuri ba.
Kuma yanzu in ka tsaya kai nazari za ka ga cewa shagunan nan su ne rufin asiri na, su ne rayuwa ta.
Ai haka ne, ni ma abin da na gani. Amma lalle wallahi wannan tabbas wannan rusau ya hada shagunan ka.
Wannan bakin ciki ne, wallahi bakin ciki ne, saboda an ga kwanan nan na yi sabuwar taguwa, shine za a yi min rusau, shine za a yi min rusau. Ai wani haƙuri zan yi, ai ba daɗi, mahaukaci ya ci kashi ya ce ba daɗi.
Ai haƙuri za ka yi, Alhaji.
Shi minista ɗin, ai Allah ne kai shi wannan mukamin, mu ma kuma Allah ne ya hore mana shagunan, saboda Allah sai a biyo ta kaina, sai a biyo ta kaina.
To shi yasa dai na zo in gaya maka Alhaji. Wannan shine dalilin da shi yasa ban fita kasuwa da wuri.
Ibrahim, Babu abin da za mu ce da Allah sai mun gode. Saboda ni'imar da Allah ta'ala ya yi mana ba za ta kidaye ba. Ni dai a haka duk abin da na kalla na ce ina so ko zan yi, sai ga Allah ya sa taimakon sa ciki. Sannan yana daga cikin burina a rayuwa, idan zan samu fan taɓa sama ko fan cika teku, to ɗan uwana su amfana da abin da Allah ya yi mana arziki. Ba na son cin kaɗai. Da haka yanzu zan tura ka gida, ka je can Kebbi. Akwai iyayena da kawunina duk da babba yau ka ga shi kaɗai rage. To duk dai zan baka saƙo ka kai musu. Ko motoci da za a tafi da su.
Mota ba?
Ƙwarai, motoci.
Ina ni zan da motoci to?
A'a, kowace ai da wanda za a ba shi.
Duk za a raba musu.
Duk kowa a bashi mota. Sannan ka nema mun kowane irin gona ce dab da gari. A yi a saya, zan yanka ta iya yanka. In gini iri ɗaya, ɗan uwana su zauna suna ciki.
Allah ya ƙara arziki.
Gaskiya.
Wannan shi da tunanina.
Arzikin da ake so.
Kuma kai ma waɗannan sababbin da na siyo ƙanana, ka duba wadda duk kake so. Ita ce taka.
Ka ce an mishi kafan yawo kenan.
Eh.
Ai wancan inda nake hawa ta mutu.
Ibrahim.
Baba.
Ina ma da ran mahaifiyarka. Banda Allah ba babu wanda ya san irin abin da zan mata. Saboda ta zauna da ni, ta so ni iya so, ta bi ni iya bi. Ba a faɗa, Allah ya ji kanta. Kuma na shashanci ne naki. Wadda ta mutu da kishi kike da ta ake canza fuska.
A'a, ni ba ce ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. A manyan duniya ba shi da bawa kan kake.
Ai, zaman ka.
A bari sai. A bashi bashi a je nan, a je nan, a je nan. Ba ni nan, ba ni nan, ni na san ka sa abin da aka
Bismillah, zo ki zauna.
Allah sa Zo zo.
Zaman ki ba ai.
Allah sa kin zo mun da kankana.
To ai ba na zauna ba, ke ma zauna.
Wai daɗi, duk irin cikin mutanen ne da ake magana da
Eh bana.
Wannan ancestor ya ne.
Kin zo lafiya?
Lafiya lau.
Yaya hanya?
Alhamdulillah, na same ku lafiya.
Lafiya lau, lafiya lau.
Yawwa, ina gajiya.
Allah taimake mai girma minista, zan tuna maka game da wannan fayiloli guda shida muka kawo ne cewa gobe za mu ci gaba da aiki. Kuma muna so mu je kamar zone 6, zone 7 da zone 4. Wannan duk kwana shida muna so mu je su kasa gobe Allah kai. Ko zan tuna maka.
Ba an kawo file na yi approving ba?
An yi approving.
An to me ya rage? Kana da problem da security?
A ba da problem da security.
Ba wani abu kawai.
Sai dai akwai wani mutum guda da yake ba mu ciwon kai, don kamar jiya sai na karan namu yana ba mu ciwon kai wurin ayyukan da muke so mu gobe.
Waye wannan?
Ibrahim Kamba.
Ibrahim Kamba? Ibrahim Kamba, okay. Kaga, kowai, kowai ka zama away kawai. Ka share shi, ka clear ɗin gurin, ba na buƙata a kawo wani rahoto. Kowai, waye Ibrahim Kamba?
Idan kuma akwai wanda yake conniving a cikin ma'aikatanmu, a sanar da ni don Ibrahim Kamba ko Ibrahim waye kawai, do away with him. Ka gane? Thank you.
Wato, Laure, abubuwa suna damuna da kyau. Amma ba komai. Ba komai. Ba.
Me yake faruwa ne?
Minista nan ya matsa. Ya matsa. Duk inda ya san idonsa baya kan kowa sai kai. Kuma abin alfahari da tinƙaho, duk abina da ya kalla yake so ya jefe ki da wata kalma mara kyau, za a ga ina da takardu, ina da hujja. Amma baya da kewayen komai sai kai. Ina mamakin haka. Da Allah.
To, ni da wannan tsayawan za a dinga yi ana ta faman ƙananan abubuwa. A kai shi ƙara mana. Ga kotu, ai kotu ta fi kowanne minista ƙarfi. Kuma ya isa a gurfanar da shi a kotu.
Ba kowan kowa ba ne ya dillalin kashi. Inda nake nuna miki ɗan arziki kake harkar arziki da shi, amma matsiyaci sai ka zura ma ido ya ƙari tsiyarsa. Ni bai isa, wallahi bai kai karan kaɗanya a gurina ba. Don haka ban isa in saurare shi ba. Duk abin da ya taɓa wanda ya bani yana nan baya bacci, ba kuma wani abu da zai sare ba tare da saninsa ba. Saboda haka ya je ya gani da ni da shi a mu tsaya a gaban Allah, wa zai koma baya? Wallahi bai isa.
Amma dai yadda da dai Ubangiji ne yake yi, kuma hukuncin Ubangiji ya fi kowane hukunci. Amma tun a duniya a nuna mai kuskuren shi, a nuna mai isharar shi. A kai shi kotu, a gaskiya mu wallahi ba za mu ƙyale ba sai an kai shi.
Da Laure kenan. Haƙuri shine mafi alkhairi. Kin ga lokacin ba irin naka ba ne. Amma dai, alhamdulillah. Lokacin ba irin naka ba ne. Ke dai ki zira masa ido, ki bar wa Allah, kotun Allah ta wuce, ta fi ƙarfin appeal. Wannan kwa da za a zo a ce an kada kai ko wani ya ce ka kada wani a ce an yi appeal, to Allah na bar wa ikonsa kuma bai isa ya karya ni ba. Ki ji yadda nake, da can ya nake. Wani abun ma ba a faɗa. Na yi tallan wando, na yi dako, na yi gadi, na yi ba abin da ban yi ba. A kan nan nawa na sha ɗaukan kankara in hau duniyar kai don neman abin da zan rufa kaina asiri. To wannan kuma kawai ɗan ka tsiro kiɗan ka na jiwa hancin gauta, ɗan babu gaira babu dalili, wanda bai san mutuntaka ba, yaushe zan saurare shi? Ai ni da ɗaga hannu, wallahi duk abin da ya ce bai kaza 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 na bar shi. Allah zai mai da mu.
Hello, Honorable Commissioner. Excuse me. Da Allah, sana, ba na buƙatar sake jin maganar Alhaji Kamba ɗin nan. Eh? Yabi wannan, yabi wannan, duk wanda zai ba ƙasar nan, including the president, wallahi tallahi sai an rushe wannan gidajen. So kar a sake yin maganar sa.
To Gwarzo muke.
Oho.
Eh, mun turo ne saboda minista ya bada gidanka. Minista ya bada gidanka, so mun zo mu ga maka ne an baka 24 hours ka kwashe kayan ka bar.
Fahimce ni malam. Me kake faɗa da bakinka? Me kake so ka ce? Minista ya yi kyautar gidana?
To mu fa muna jin kunyan ka ne yasa muka zo muka same ka muka ga maka, domin umarnin da aka bamu shine mu fidda kai daga gidan nan.
Gaskiya ne. To ai abin da nake son nuna maka shine zan taɓa ganin wani sabon zalunci ko danniya ko murɗiya ko wani ha'inci ƙarara haka kawai mutum da kayansa a ce ka fita an ba wani saboda
Ji malam, ba abin da ya kawo mu kenan ba. Mun zo mu gaya maka ne.
To.
Bai kamata mu baka wannan surutu.
To kun au.
Fita ya kamata mu yi da kai kai tsaye. Amma nauyin ka da Alhaji ya gani shi ce ya baka daga nan da 24 hours.
To.
Illa iyaka.
To abin da kuka zo ku gaya min naji, ku je.
Allah bai ba magana mu je ne ba. Ba shi gashi ko ni let me just arrest
A'a, ka shi gaba ɗaya. Awa 24 muka 24 hours.
Kai Yaro ne ke kashi, ni na san ina da mala'ika nan da nan.
Idan bai tashi ba.
Ina bakin aiki ne.
Ba ruwa na da bakin aiki.
Wanda ke takama da su ina tabbatar.
Ina tare da mala'ika dan ka ba wani mutum ba zai zo ka ba. Kai da aka yi ka kai da aka yi.
Awa 24 aka baka ka tattara ina da
To wannan kukura da lokaci. Allah da ya sako na duniya bai ba da lokaci ba. Ni da aka haife ni ba a ce ga lokacin da Allah zai karɓi ransa ba. Ballantana kuma abin da na samu. Kaga mutane kawai ba lissafi ba tunani ba komai, saboda kawai an kware da zalunci, an kware da cuta da ha'inci. Duk abin da kuka yi baya na barna da kin Allah, ba ku tara dukiya ta halaliya ba, sai mu da muka nemi abin mu tsakanin mu da Allah, muna ta mun tara dukiyar mu tsakani da Allah, babu haramun a ciki. Kuke so ku zo ku ƙwace ku sake dannawa cikin abin da kuka abin nan. To ƙarshen alewa ƙasa. Munan dukiyarmu ta Allah da Annabi ce, da haƙƙinmu da kuma mu muna ƙirƙiya muka tara ta. Ba wani ɗan iska muka je muka yi fadanci ba, ba wani shashasha muka bi ba, kuma ba wani muka yi wa kawalci ba. Kawai Allah ta'ala muka kalla muka bi muka tara dukiyar.
Inda nake so in ji hankali ka riga ni ba ruwana da babu ruwana da cewa kai malam wani harkar kai da aiki kowaye kowaye ba zan saurara masa. Ni ba ɗauke da ba ɗauke da wai kuma dan me za ka riƙa cikin mutane? Aiki na officially zan yi, na riga na sani, na riga na iya, ba wai koya maka ake ba.
Ka ji dai abin da baba ya gaya ma ko ka yi hankali.
Okay. PA na sanata ko? Okay, abinda za a yi. I think ka gaya masa wannan gida na mai taimakon bashi. Sannan kuma ya turo a karɓi takardun. Shi kuma Alhaji Kamba da ke cikin gidan mun ba da oda ya fita. In ba haka ba za mu tura 'yan sanda su fita da shi. Thank you.
I'm here on behalf of Benita. I represent her because she has other things that she may like to attend. So actually, she decided to send me to represent her about the documents of the compound that we decided to give it to her. So that is the main reason why I'm finding myself here. But I'm very sorry for disturbing you because they told me you have some visitors inside.
Yes,
So they decided to talk to you to come out and attend.
Okay. So, what's your name first?
My name is Abraham.
Abraham.
Yes, sir.
So, can you speak Hausa?
Yes, I can speak Hausa.
Okay, to tun da wannan za ka iya.
Eh.
To sai mu dawo inda aka haife ni, aka haife ka.
Exactly. Wannan gaskiya
Kuma nake tinƙaho da alfahari da fankama da fahimta.
Exactly, wannan haka.
Aha.
Gaskiya ne.
Wannan yarinya ta ce ‘yar uwarka ce ko?
Yar uwata ce sosai.
That's very good. Wannan gidan abin da ake so a yi ƙwace. Zan fito fili in gaya maka, kai kana da hankali. An bani gidan nan. Na siye shi da kuɗi na, kuma wanda ana siya a wurinsa takarda ne, yana da fayil.
Wannan wani abu ne da ake kira kwaci, kuma power ake tunani ana da ita. To power comes from Allah. Haka ne? Duk wanda ka ji ya ce yana da power, Allah ne ya ba shi power. So ba so nake a yi rigima.
Yeah, I know, sir, but you have passed that level. That is the main reason why of coming to meet you.
I must do something.
Yes, sir.
Because she's a lady.
Exactly.
And a man.
It's true.
Not only a man, a gentleman.
A gentleman is true. It's true. I get it.
So I decided to give her another house, not this one.
Okay, not this one. Not this particular
But by bigger, bigger than this.
Okay, sir.
Kuma zan ba ta kamar hawa biyu.
Two-story building.
Two-story building.
Thank you very much.
Zan ba ta, amma ba wannan hawa. Idan ta yarda shi kenan, in ko bata yarda ba, ba fitina ko rigima nake tsoro ba akan haƙƙina. Wallahi tun daga nan har in shiga kabari zan iya rigima akan haƙƙina.
Wannan gaskiya.
Yawwa. Okay, kun ta karɓi wannan?
Yeah.
Let her come and collect the document.
Okay, that is the main reason why I'm representing her to collect the documents from you. Since that you have decided to give her two-story.
Yeah, I decided to give her Thank you very Thank you.
Thank you very much. I'm very grateful.
What's your name?
My name is Abdurrahman.
Abraham, thank you so much. Thank you so much.
Yes, sir.
You may come around 8 to 9 in the morning to collect the document.
A zo a nakasa ni, a rugurguza ni, a rushe min shaguna, shaguna gata na da su nake neman abinci saboda Allah. A rugurguza ni, a keta min mutunci na, minista. Saboda talauci kwana biyun nan tusa in na sai dai ka ji ta ce babu. Minista! Minista! Ranka ya daɗe. Ka tafi la sarkin aiki. Kuma shi ne aikin aka faro ta kaina saboda Allah. An nakasa ni, an gurgunta ni. Ranka ya daɗe, an rugurguje min gidaje, shaguna na saboda Allah.
Shut up! Saurare ni, kaji ko? Ni babu tausayi a zuciyata. Ba na kallon yanzu, ba na kallon baya, ba na kallon gaba. Duk wanda yake tare sai na girma ta gabana sai na kaɗe shi. Ka tambayi iyayen gidanka, ka tambayi waɗanda aka rugurguje na baya. Tambayi labarin Alhaji Kamba da niyyar da ya nufi. Na fi ƙarfin ku gabaki ɗayan ku.
Ayo mulki ka kai Fir'auna ne? Shi ma sai da aka rugurguza shi. Almulku bi zulmi la yadumu wa in dama damara. Kuma da kake wani tutiya da gida, a ainihin gidan ma na Kamba ne. Na Kamba ne gidan.
Take him away.
Eh, kamar yaya, kamar yaya. Eh,
Ture shi.
Wallahi da ka tashi ba ka gane bane da kuma kaga su yaran garin nan ko na yaro sai da na ni yanzu nan wallahi kasi ake da ita yanzu wallahi. Ba ka da wata magana ne sai zancen mota. Eh? Me yasa kake da?
To da Daddy, ni me ya dame ni? Babu abin da ya dame ni. Ina cin abinci in ci ko ci ka bani kuɗi. So nothing. Daddy, yaushe aka sayo wannan ga'in motar nan?
Oh, wani abu ne da aka sai muku.
Haba, Daddy, ni ba a siya mun wata mota ba. Wannan a siya wata sabon mota ma ba san da ita ba.
Ba ka rabu da shi. To ba ni na sai masa ba. Aboki na ne ya sai masa.
Ka bari za a sai ma.
To amma Daddy, da me fi ni, ni bai isa. Na fi shi komai ma da za a ba wa mota.
To abokinsa ne ya bani kuma sannan one more thing. Kana fama da motar ka ma kai ta cruising down. Wai ina ruwanka ne?
Wannan duka ne ni ne. Wai me to me ruwan kai ba kai nake gaya ba.
Wannan yaron ya fiye rashin kunya.
To dan me za a sai ma mota? Da me ka bi ni?
Hold on.
Allah ka kenan. Amma magana ba.
To akan me ya shafe shi, Daddy? Ya rena ni wallahi. I want the guy.
Wa kuɗin ka ne?
Cool down.
Kuɗin dad ɗin mu ne. Kuma na fi kama da dad ɗin mu.
Ni mutane ke suna
Eh, to ƴan mata ne ai kullum faɗa suke akan mota, daga yau sun faɗa kan wannan mota ko
To ai baki shi na ba duk ma maganar mota kallon su nake dariya nake. Kwata kwata za a zancen mota ban da su.
Wallahi da ma ya kawo
Je to daɗi na za mu je.
Cruising around the world, baba na.
Ah, to ai daɗi a ni na san jawa ba kasa ne za mu je ne.
To ina ruwanka ne?
Bai za a kai shi ni kuma a kai ni.
A'a, kai Cairo za a kai ni.
A wallahi.
Ko kuma Nijar. Wanda ya sa kare ke mu rashin
Allah ko ko kira ba
Da zubin su ne.
Saboda zubin su ɗaya ne.
A wato Daddy ka yadda ma kenan. Wato kai ma yadda ma kenan. Ko Daddy, har da kai za a yi mun ma kenan. Yeah, I'm leaving the country. I'm enjoying myself ba ruwana.
Mama ki fito. Ko mama sai ta ji wannan labarin. Eh, Daddy, ni gwanda ma in fasa ko
Abin da za a yi, ka gane? A guri za a yi. Ka gane? Za a je
Turai Daddy.
Ban fahimta ba, ban yadda ba.
Na ce za ki je, amma a country of my choice, ni zan zaɓi inda za ku je.
Yanzu idan aka ɗeba 'ya'yan nan aka yi su ƙasar waje, wa zan gani raina?
Ah, mama.
Ilimi ne, magana ce ta ilimi.
Mommy, mama, I'm leaving this country and I'm leaving for good. Wannan shine gaskiyar magana. I'm leaving.
Za ka tafi Nijar, ba wai ki aka yi bara. Wallahi sai ka tafi.
Florida.
Za ka je Nijar.
Florida.
Wai Florida? Ka ga ya Mama, ka shi haƙuri, za mu bar garin nan, za mu bar ƙasar.
Na ce ka saurara kawai.
Ai to Ba ni inda nake so.
Shiga ciki.
Ina so je Miami. Kin san mama yana baki labarin Will Smith. Lokacin da ya yi Miami, ki san yana
Ba kuma kuɗin uban ku ne, ku je ni da kuɗi. Dukiyar uban ku ce, ku je wallahi.
Ajiya, za mu ɗan je unguwa ne.
Me yasa ba ka yi rashin adalci ba?
Wai, ba yadda za a samu sakewa ni da amarya ta kuma shikenan sai a ɗaura mun zani da tsani. Me yake damun ki?
Amma rashin adalci ne wannan saboda Allah. Kuma ka san kafin a daren ba aka kwani. Ina nan dai yadda nake wallahi. Babu canji. Wallahi ni ta tsayi. Wallahi ai ta zubawa.
Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla.
Iya farko na sanyo malintina, Allah shi ya raina. Sannan na sanyo manzo na shi ne daga amina.
Ya
Za ce. Kaiwa.
Ku ba ku san da shi ba. Ba ce masa ni Alhaji Kamba ni na zo. Kuma sani ya ne bai ba. Kuma ko kuma ba ku san da shi ba.
Ya su ake sallama.
Ni ne nake sallama. Haka ne. Wato, ala ayyi halin abin da yake tafe da ni magana nan ce da ke tsakanina da kai wanda ka san ta na san ta, kan haka na zo. Hausawa sun ce durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Wannan dalili ya sa na zo ƙara roƙonka da Allah da Annabi a yi haƙuri, abin da ike nawa na haƙƙi.
Kada sauraron mu kaji. Me haka ne? Haba Alhaji Kamba, dan me zaka takura mu? Na ce maka ba zan yi ba. Ko dole ne? Look Alhaji Kamba, duk wani tsafe-tsafen ka da wani lakani da wani, ni na fi ƙarfin ka. Ba abin da zai mu. Ni na fi ƙarfin ka. Duk abin da zaka yi.
Gaya min wa za a yi wa tsafi? Kai ai ma tsafi, a ɗaura kafi ko a ɓata igiya.
Malam, fice ka mutum.
Allah ya dogara da shi.
Ni ma da Allah na dogara, ka fice ka wani. Kar kuma ka ƙara shigo min gida. Ba na son ganka nan gida. Kai, tashi ma wai. Fita fita gida. Get out.
Come on. Nonsense.
Come on, get out! Get out! Out!
Daɗin da na ji shi mulkin da ba dawwama za a yi ana yin sa ba, kuma ita kanta duniya ba dawwamammiya ba ce. Wai kamata Alhaji Baba Ari, kamata yau ni ne na sai da riga na ci abinci. Ni na sai da riga na ci garau-garau, ba kowa ne ya ja min ba, minista ne. Gaba ɗaya dukiya ta bawan Allah nan ya ragargaje ni. Wallahi ya ragargaje ni. Ya raba ni da shaguna na, ya raba ni da gidaje na, wai kamar ni yanzu ni nake yawo ina roƙon loma ɗaya ta tuwon ci saboda Allah. Ayo Allah ya. Ayo. Amma ni ba min Kai bane. In wata rana kai ne, to wata rana ba kai bane. Kuma duk mutumin da zai mulki da zalunci, wallahi ya rugurguje. Almulku bi zulmi la yadumu wa in dama da mara. Wallahi da mara. Wallahi da mara dole ya rugurguje. Amma ya ka naka sani, wallahi ka rugurguza ni. Wallahi ka rugurguza ni, kai min da na jirgi a Bagada da wallahi kai min da na jirgi. La ilaha illallah, wayo Allah shaguna na, wayo shaguna na. Salaman kaulan min rabire. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yanzu ina zan yi? Ta kai ta kani da zan kyautar riga, in kyautar wando, in kyautar babban riga. Saboda tsabar karama da nake karama mutane. Tururuwa, tururuwa nake kiwon tururuwa, amma yau an wayi gari ni ne na ɗauki riga ta na sai na ci garau garau, wayo minista ka ragargaza ni. Kuma kai ma Allah zai ragargaza ka. Almulku bil zulmi la yadumu. La yadumu wa in dama da mara.
Kamba mayaƙi. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda. Allah ya baka ba mai ƙwace ga Ibrahim kyauta daga Jallalla. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda.
Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga Jallalla. Alkhairi ga Kamba mayaƙi, komai sai Allah ya yarda. Allah ya baka ba mai ƙwace ma. Ga Ibrahim kyauta daga
Kai ma saurara mun da Allah. Ya kamata ku zama serious. Kana ga yaki kuna amarya uwar gida Hello. Ana gaya muku cewa an miƙa sunana sau uku, sau uku waɗansu manya na ƙasar nan suna cewa sai a janye a National Assembly, cewa kai approving na minister for the second time. Kuna waɗansu irin surutu. Not only minister, not only minister. Abin da nake so in ji hankalinku shine irin abubuwan da suka
Haƙuri za ka yi.
Na riga na mutu.
Kana ma haka sha'ani.
Ai haka ne. Na mutu, na san an kashe ni. Definitely na tabbatar bincike na su. Akwai checks da muka yi sign, akwai contract da muka bayar. Na tabbatar abin da zai faru Allah ne kaɗai ya sani. In ta tafi, I don't think zan iya biyan wannan abubuwa. Ke kin sani na ruguje gidaje, na ruguje shaguna, na ƙwace filaye, na talauta waɗansu. Yau ga waɗansu suna nan har yanzu da kowa.
Ga masallaci da coci coci.
Look at irin su Alhaji Ibrahim Kamba, yadda na girgiza su. Filaye nawa muka abin da ke fili nawa na sa aka baki? Ina jin kira da filaye sun kai guda shida. Kowanne ba za a sayar da shi ƙasa da miliyan 1. Ba a zance ki, ba a zance ki.
To yanzu abin da za a yi.
Sai yanzu Allah shiga I don't wanna sound that.
Ai ni ma ban ga ta zaman ba. Ni ne nake zama a kai dama. Dukiya, babu dukiya bai da mulki, ni ma fa ina jin shawara sa. Zaman gidan nan kuma shi ke da sauran kwari na, ba zan rasa wani ba. Ina ganin ba na harkar talauci, ba na harkar karanta. Wallahi ina ban gada ba.
To ai in ban da abin Alhaji, ai duk abin da ya faru daga Allah ne. Kuma dama life is not a bed of roses. Ya kamata ya haƙuri ya fawwala wa Allah, Allah ya zaɓi abin da ya fi alheri. Haka ya kamata ya, amma ba ya dinga faɗa ba.
Bismillah. Barista, ina gajiya? Ya aiki?
Alhamdulillah.
So, what's happening?
Abin da ya kawo ni dama shine ga maka abin da muke nema an samu. Don sabon ministan da aka kawo ya yi hanya, duk abubuwa gidajenka da filayenka duk an dawar maka da shi.
Alhamdulillah. Well, alhamdulillah. Wato ba na shakka ba kuma na kokonto, saboda a cikin abin da na tara babu haramu. Kuma na tabbatar duk mutumin da ya ja da ni, to a matsayin mutumin da na dogara ga Allah, wallahi sai ya ja da baya. Allah ba mutum ba.
Allah baya zalunci, baba.
Baya zalunci.
Allah baya yi.
Duk kuma wanda zai zama azzalimi sai Allah ya karya shi.
Gaskiya ne.
Waɗannan kaya da ka ga ina tsaya har na ɗauke ka kaje kake ta rigima. Inda da rigima na same su ba zan nemi haƙƙi.
Kuma baba, an ce hassada ga mai rabo taki.
Taki ce.
Gaskiya ne.
Oh, yanzu takarduna duk gaba ɗaya suna office ɗinka?
Dukka an dawo.
So I will collect it tomorrow. Well, I will write the check. My balance ɗinka complete. Thank you so much. Thank you very much.
Baba, maganar takardun nan da zai sa hannu, ana da kyau lauya ya sa hannu a kai.
Ka je ka same shi office.
Barista, zan same ka ka zo gobe gida sai mu samu.
Ka zo ka same An man tallan wasu gidaje zan siya guda uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, asara koya take, koya asara take bata da daɗi. Bare ni da na gauza wannan asara saboda Allah. Minista, minista, ka ta kai ke da minista, ka rubuta min arziki. Allah, minista, saboda Allah, yanzu gidana ne nan, gida ɗaki 18, saboda Allah. An nike min shi, an nike min shi, minista, ka zama kamar injin nika, sai nike gidaje kake saboda Allah. Illallah. Ba daɗi, ba daɗi, mahaukaci ya ci kashi, ba daɗi, mahaukaci ya ci kashi. Minista, ka gurguza na minista. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu gidana, dukiya ta ce ta zama haka, gidana ne ya zama haka saboda Allah. An nike shi, an nike shi kamar inji ya ɓarza masara saboda Allah. Duk mutumin da ya ce zai shiga tsakanin Allah da bawa, wallahi ya rintama kuskure. Haka kurin, haka kurin. Bawan Allah nan ka samar idanu, kuma mu da muke da ƙaramin ƙarfi ka zo ka ƙara samu. Banda dukiya Alhaji Kamba ta Allah ce da Annabi, dukiya ce ta haƙiƙa ta harak malak, wallahi da ba zai farfado ba. Da ba zai farfado ba. Iya mutanen da yake ciyarwa a gidansa, iya wannan, iya ladan da zai samu a wannan ya isa gidansa ya ƙara miƙewa. Ni ma kenan da nake da ƙaramin ƙarfi nake ciyarwa. To yanzu Allah ya duba zuciyata, Alhaji Kambe ya bani ƙaramin gida. Sai me? Sai me? Duniya dai Allah ne ya kama, ba kai ba. Kuma in dai rikici ne, rikici minista da ni kake rikici, to za ka ga abin da zai faru gare ka. Zan zauna a nan zama duk mai naƙuda ta samu katifa, ina nan sai na ga wa za a ba filin. In ga wa za a ba filin, ai mallaka ta ne. Iya kankara a gidan nan na kashe ya kai miliyan 5. Kankare, kankare. Amma saboda Allah, ga yadda aka mayar min da gida, kamar na ɗebo fura saboda Allah, kamar na ɗebo fura. Gida na zama gari, gida na zama gari. Ina nan sai ne bacci a gurin nan, na miƙe na ga wa za a ba gidan ya ga rikici. A ni da nake zo a taɓa ni dama, wallahi yanzu so nake wani ya samu ya ƙarasa ni, da abin da na ɗauka ubansa ya ɗauke.
Hello? Ina jinka, ina jinka. Aha. To sai aka yi yaya? Aha. Ye? Gidaje na da filaye na duk sun dawo, an dawo min da su. An tabbatar mun? Alhamdulillah. Alhamdulillah, an gode wa Allah, ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Eh, ƙwarai da gaske barista. Ƙwarai ƙwarai kuwa. Wallahi tallahi. Eh, ah, eh? Look, barista, saurara ka ji mana. Ai dama na gaya ma, musamman shi wannan sabon ministan, ba na shayinsa, ba na ai me mutumin Allah ne. To alhamdulillah. To bari ka ji. Ni abin da na ajiye, to wa zan kara?
Kai ka bar ni kawai, bai isa in ƙararsa ba, wa zan ƙara? Ni fa mutum ne da Allah ya yi min baiwarsa, yi min rahamarsa, kuma ya kare mutunci na da mutuntaka ta, ba wanda ya isa ya ci mutunci sai Allah. Aha, Allah ne ya kare ni. To kuma ya tsaya na faɗa da wanda bai sa ba. Wani abun in an gaya ma sai kai mamaki barista, na gaya maka mutumin nan ba har EFCC ya je ya yi umarta su zo su kama ni. Da kansu suka ce ba za su iya kama ni ba saboda ba wani abu da aka same ni da shi, ko wata takarda ta bogi, ko wani abu na danniya ko na murɗiya ko kuma wani almundahana ko haɗa baki da danniya, ba a samar da komai ba. Suka ce ba za su iya kama ni ba, su da hujja ta shari'a. Saboda haka ina da cikakken hujjata, idan gida ne siye ne, in fili ne siye ne, da kuɗi na kuma na aje kuɗi na, ko babu hukumar da ta hana kasuwanci a ƙasar nan ko ta hana ka sai abu ko a siyar maka, babu. To don haka ka ƙyale da Allah, idan ya so mutum da arziki ya so shi, ba wanda ya isa ya mai da shi saɓanin haka. Idan kuma bai so ka da arziki ba, babu wanda ya isa ya maka arzikin sai shi. Don haka na gode wa Allah, wancan bai isa in kalle shi ba. To ba yanzu a gidana nake ba, cikin iyalina, ga mai ɗaki na, ga ƴaƴana, ga komai, hankali na a kwance, zan kwanta in barci in tashi lokacin da ya kamata. Shi yana ina yanzu? Kuma ina kwanciyar hankalinsa take? Don haka ni imani na da Allah ba zai zama da ni mai rigima da mutumin da bai kamata ba. To na gode. To ba gode, so shi kenan. To gobe ma haɗu, Allah ya kai mu. Yawwa. Ka ji abubuwa ko?
Ai baba, na gaya ma wannan sabon ministan ba ko mutum ne mai kishi da son ci gaban jama'a.
Ina da call da Yusufa. Allah ke. Shaguna ne da ni a nan gurin. Sama da shago 30. Amma haka kawai wani mara kirki ya zo ya ce baya so. Duk unguwar nan ba wanda aka rushe wa gidansa sai ni, aka rusa min shaguna na. Aka ce kuma an tashi gurin. To na gode Allah. Wai sai na faɗi. Allah yana son gani na a tsaye. To gashi ni har yanzu ina Abuja kuma da iyalina cikin kwanciyar hankali. Wani Abuja ta gagare shi, idan ma ba ta gagare shi ba, yadda zan fito in yawo in shiga kasuwa in sai abin da nake so, in sayar da abin da nake so, bai da iko. Ni na gode wa Allah.
Kamba mayaƙi. Alkhairi ga Kamba Mayaƙi, komai sai Allah ya yarda. Allah ya baka ba mai ƙwacewa. Ga Ibrahim kyauta daga Jallallah.